Ni fa ba ƙaramin daɗi na ji ba da aka soke lefe.
Ai in dai adalci za a yi, su ma iyayen yara a soke musu kayan ɗakin.
Ga mu biyu, an ce kaf wuraren nan babu wanda ya kai ka iya haɗa shayi da za a sha a watsake.
Ƙwarai kuwa, ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu.
Wanne kenan?
Ku sha, za ku bani labari.
Na fa miƙa tallata hajar ma'ana. A jama'a, mun ƙware wajen haɗa kayan gayu. Muna haɗa kwalabo, jirabo, tsayabo da haɗabo. A mishai, wannan ganyen shayi ɗan Maka ne ko ɗan Sudan ne?
A nan Kano ake yin sa, ingancinsa yasa ake rububinsa.
Da Allah ya za a yi mu samu mi dillancin wannan ganyen shayi?
Zan kai ku hau wajen.
In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin Z&Y.
Z&Y Black Tea, farin cikin iyali.
Z&Y Black Tea.
Ni ɗan kasuwa ne da nake sayar da kayan maza da na mata. Ga rana, ga ƙarancin customers, ga kuma azumi.
Albishirinku mutanen Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Na kawo muku labarin Eid Bazaar.
Shin menene Eid Bazaar?
Eid Bazaar kasuwan baje kolin kayan sallah irin ta ta farko a tarihi.
Za ku samu dukkan nau'in kayayyakin sallah daga kan na sakawa har zuwa na amfanin gida.
Shin ta yaya Eid Bazaar zai taimaki ɗan kasuwa irina?
Kamfanin Sukwal sun ƙirƙiro da baje kolin ne domin ƙanana, manya da matsakaitan 'yan kasuwa da suke sayar da kayan sakawa da na adon sallah. Za ka kama shago da ₦100,000 kacal ka baje hajarka tun daga ƙarfe 12 har 11 na dare.
100,000? Har kwana biyu? Tabbas na samu damar da zan baje kolin hajata a Eid Bazaar saboda kwastomomina.
Akwai rumfuna da wuraren buɗe baki ga 'yan kasuwa da kuma kwastomominsu. Za a yi baje kolin ne daga 30 zuwa 31 ga watan March 2024. Amina Event Center, No. 6 Lodge Road, Kano.
Eid Bazaar,
kasuwanci tare da yawon buɗe ido.
Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
I told you I'm going to deliver the stuff successfully.
Do you know this is for $3 million US?
Ya yi ƙoƙarin ya ba mu $100,000 don mu bar shi ya tafi.
Ku karɓi kuɗin ku sake shi.
What?
Yes, I'm leading this operation. You must obey my orders.
Yes, sir!
Kuɗin mene? Cin hanci mana sa. What? Ya karɓi cin hanci. In fact ma ya sa an saki mai laifi.
For what?
Shi zai amsa wannan tambayar.
Ku tracing wayar Kamal duk inda yake, ku sanar da ni yanzu.
Yes, sir!
Permission to fall out, sir. Permission granted.
Akwai matsala ne.
Kana jifa yana cewa kashe shi za a yi. Shi ne kai kake so ka fita?
Where is he going?
He's going somewhere very dangerous.
An kama wani a can da tramadol, cocaine da kuma wasu miyagun ƙwayoyi.
An shigo da coke mai nauyin kilo 5, ba ta ruwa kuma an bi ba, ta kasa an bi.
Don't try to be smart because I'm smarter than you. You are surrounded and there is no any lacuna left for escape. The wise among you should come out. The choice is yours.
A daina shaye-shaye, a daina sha, a daina shaye-shaye.
Kai.
Nan baba?
Wancan ɗan uwan naka.
Eh.
Me ya gaya Alƙasim ne? Na ga ya wuce ransa ɓaci.
A'a, ba komai, ba abin da ya gaya mishi.
Me yake gaya masa nace?
A ba komai ba, ba komai. Ai mu alheri ne kamu ba tashi hankali ba, ba komai. Ba komai, ba abin da ya gaya mishi.
Rabe, Rabe, Yi ta kanka, ni na yi ta nan.
Jama'a ku riƙe mun su.
Inna lillahi wa inna
Za mutanen wofi barayin banza barayin wofi.
Wallahi ban taɓa yin sata ba, wallahi ban taɓa ɗaukan kayan ko abu wallahi.
Na kwaɗa maka mari. Ka taɓa jin inda aka yi amanar rasulu 85 kuma mutanen arziki ne?
Addu'a ce ta kaɗan ba ta yawa, addu'a ce.
To ko kuma mayu ne?
Maye kuma? Wallahi ni a dabbobi ma ba kowane nama nake ci ba. Kaga bana cin akuya, bana cin tinkiya, bana cin dila, bana cin agwagwa.
Ƙarya kake munafiki. Ai da ganin ku an san ba mutanen arziki ba ne ku, yan iska kawai. Na ce da Alkasim ya bi ku ne kawai.
Na kirki ne, na kirki ne.
Sai na muske ka da dutsen nan. Wallahi mun karama shi.
A kar ka taba shi, kar ka taba shi. Kar ku taba shi, kar ku taba shi. Mu kai shi ƙofar gida tukuna.
Wallahi ta'aziya kawai muka zo musu.
Amma kake gudu a titin?
Wallahi.
Alhaji da zaka ƙyale ni in maske shi da dutsen nan, gudu yake a titin fa.
Wallahi ba laifi ne ba.
Ba laifi kai ba? Ƙarya kake yi. Kai dan secret society ne.
Sikiro ne, sikiro ni ba sikiro ba ne wallahi. Wallahi tallahi daga tungan Barau muke. Ni da dan uwana wallahi. Ta'aziya kawai muka tsaya yi.
Mu kai shi ƙofar gida. Yau sai ka gaya mana dalilin mutuwar ubanmu.
Wallahi ba mu sani ba.
Kai, mu je ko maske ka.
Wallahi tallahi ba mu sani ba. Wallahi ta'aziya muka.
Aka ga ta'aziya.
Wallahi ta'aziya muka.
Wallahi mato ban kai taki gona ta ba ko buhu ɗaya. Na buga na buga can, amma ban samu ba.
Yaya, ba raba kai noma ba?
Warai kwa, na yi mana.
To sai ka ware buhun dawa ko buhun masara ko na gero, sai ka je ka sayar. In damuna ta sai ka je ka so takin zamani, sai ka za a gonarka, haka ake yi.
Wai, wace magana kake faɗa ne? Abin da muka noma geron da dawa, wala ko buhu ɗaya ba mu san ba, shi muka cinye gaba ɗaya gida.
Ai na tuna kana da garjejen ƙato a gida, ai Rabe a wata ma kaɗai ya isa cinye buhu guda.
Alhaji, baka da labarin Rabe ya shiga duniya?
Haba! Yaya, wai haka ina ya je?
Neman kuɗi ya je.
Wallahi yaya ko yanzu na gane Rabe shashasha ne. Wani in ya tafi neman kuɗi to a kanjame ke dawowa, wani a tsiyace. Shi ko ka zuba ido ka ga Rabe, wallahi ina gaya ma in bai dawo maka a rama ba to a kanjama zai dawo maka, in ba kai wasa ma sai kai jiya wallahi.
Allah ya kiyaye. Ba mato. Addu'a a ciki ya kamata ka yi masa ba irin wannan ba.
To kai addu'ar da kai marfa.
Allah ya yarda ta karbu.
Wai ka san kafin ya tafi sai da ya biyo gidan nan ya ce wai sai ya fi wanda zan aura kuɗi.
Sunusi kansila zai fi kuɗi? To da roba roba zai dawo.
Mato.
Mato. Mato yaya. Yanzu Alhaji ma ba za ka kanga mun ba? Ka sani sarai ina ganin girman ka da darajarka, ni tun da nake na taɓa ce ma idi? Ai ban taɓa gaya ma idi ba. Amma sai ka duba ka ga takanas takanas na tayi na sauke farali, na ziyarci kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, amma duk da haka sai ka ranga min mato. Haba yaya, a dan min karaman nima.
Yi haƙuri Alhaji Mato.
Ko kai ba?
Don Allah ka taimaka mu da taki. Ko da buhu ɗaya ne, shuka ta za ta mutu.
Yayi, wallahi ba zan iya ba. Na gaya maka. Laure, taki nawa na shigo da shi gidan nan ne?
Tara ne ko?
A'a, 12 ne. An ƙara uku daga baya.
To yaya, wannan takin ni ma ba zai ishe ni ba. Ina gaya ma.
Matu. Alhaji Matu.
Ai na san zuciyarka kwata-kwata ba za ta riƙe wannan alhajin ba, ka dinga gaya min dan in ji daɗi ba za ka yi ba. Ci gaba da faɗan matan yadda ka san ka samu ɗan tasha. Ci gaba.
Ka yi haƙuri, ka dubi girman Allah, ka dubi darajar kakanni da iyaye, ka dubi girman uwa ɗaya uba ɗaya, ka taimaka min da taki ko buhu ɗaya ne don Allah, ko da bashi ne.
Yaya, na gaya maka ni ba zan iya ba, ka tafi wani gurin ka nema mana. A'a.
Akwai inda zan nema mato da ya wuce nan wurinka?
Ka tafi gurin sa Alhaji Dangana, ka karɓi bashin takin nan. Idan Allah ya kai mu kaka, ka ba su buhun masara buhu biyu mana. Ba shi kenan ba, yaya? Haba. Yaya dai?
Ka tunani, ka tuna baya Mato. Muna yara, riƙe hannunka mu je gona don ka taka kaya, idan ya tsuna ba zai cire ba, sa baki na tsotsota da kayar da jini gaba ɗaya, tofar kafin wanke bakina. Ka tono faɗa, ka gudu ka buya bayana. Mato, ka tuna hanna cikina baka ka ci ka ƙoshi. Amma a yau ka neman wulaƙanci. Kana zaune Mato a kujera, na zaune a tabarma.
Yaya, dama ai kai kamata ka zauna akan kujera, ba ni ba. Idan in sauka da kan kujerar ne ka zauna zo, zan koma tabaran kai zaman ka kan kujera.
Na gode, na gode da wulaƙancin da kake mu a gaban iyalanka. Ko kunyar idanuna ba ta yi. Yarka ba ta ɗauke ni a bakin komai ba, laifin kowa ba ne, naka ne. Saboda baka ɗauke ni da daraja da mutunci ba. Ba komai.
Yaya, ni fa ban ce kai ba komai ba ne, domin canja min magana kake.
Mato, ni Idi, na roƙon Allah, in Allah ya yarda kafin mu mutu, idan ka zo neman wani abu wurina, wallahi ba zan hana ka ba, zan baka.
Allah ma ya kiyaye. Ni in je gun Idi in ce ya taimake ni, Allah ya kiyaye. Ai duniya ta riga ta gama rabawa. Kai ka gaji ɓangaren uwa, ni na tafi ɓangaren uba. Tunda kakanmu har ya mutu da arzikin sai mutu. Kai kuwa ɓangaren sai in na kwa ba mai kaza ma a ciki.
Ni fa gaskiya baba, wa'innan maganganun da ya faɗa wallahi ya karya min da zuciya.
To, zuciyarki ta karaya kenan. To ta hiki bi shi sai a kira Rabe a haɗa ku aure. Shikenan.
Ni Rabe? Ai dangantakan ma Allah ne ya haɗa ya zama ƙaddara.
Ka ji ja'ira.
Tana da gaskiya. Yo, Alhaji!
Kwaɗayi mabuɗin wahala shi ke sa wasu kunci.
Ina nan zuwa yanzu.
Ai arziki na Allah ne, zafin talauci daga Allah ne, zafin nema. Rabon wanda ba naka ne ba, hakin daga raina sai ya tsone idan ka.
Sannu mu fa. Sannu mu fa. Mutuwa mai yankan ƙauna.
Assalamu alaikum. Kafin mu tafi, zan so mu yafe wa juna abubuwan da suka faru. A dara ce ta haɗa mu, kuma muka zo da batu cikin jahilci da kuma wawanci. Allah cikin ikon shi kuka yi wa batun mummunan fahimta har ta kai ga an jijjige mu.
Kai, Ilu, wani haka ne?
Ka bari mana ƙarasa bayani na. To, shine nake so in ce, mu dai tunda Allah ya sa an fahimci cewa ba mu muka kashe Alhaji ba, muna yi mishi addu'a Allah ya ji kan Alhaji.
Amin.
Allah ya sa ya huta. Amin. To baya ga haka shine muke so kafin mu tafi, Allah cikin ikon shi muke so mu bar lambar waya idan Allah ya sa an raba gado. Duk wanda Allah ya sa motar nan da ta yi hatsari ta fada a cikin gado, ko da namiji ne ko da mace ne, to da Allah muna so a kira mu a lambar wayar da za mu bari domin mu zo mu sayi wannan mota. Wannan shine bayanin.
Wannan renon ƙauye ne, kai ba ma matsalar renon ƙauye ba ne, mahaukaci ne kai tsaye. In ka dakata tasa sai dai ka kashe shi.
Baba, haka ne. Mun gode, mun gode, mun tashi mu tafi Allah. Allah ya ji kare, Allah gaba da tashi. Ban gama magana ba. Mun gama, mun gama. Ilu tashi Allah.
Allah ka bari mana sa takalma.
Wallahi malam, kullum sai na gaya maka ka daina zuwa gurin Mato neman taimako. Mutumin da ya nuna a fili karara ba zai taimake ka ba. Ai mu haƙura da abin da Allah ya hore mana.
Ramatu, ya zan yi ne? Shi kada Allah ya bar min shi a matsayin ɗan uwana. Idan ban je wajen neman taimako ba, wajen wa zan je?
To ai ba mai taimakon ba ne malam. Mutumin da zaka je gurin ɗan uwanka yana hararaka, yana hantararka. Ai a rabu da shi kurin yafi.
Duniya kenan. Wai mutumin da kake sharewa hawaye yau Mato ya sana zubar da hawaye.
To ai malam ya daɗe yana saka abin yin kuka. Kai ne dai hawaye naka yake nesa baya kusa.
Zafin nema baya kawo samu.
Salamu alaikum. Lafiya?
Lafiya.
Au, surprise birthday kika shirya min kenan. To, 'yan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT, ba ku shirya birthday ba.
Let's go.
Me kika gaya musu?
Sirrinka. Koma ka zauna, yanzu za su kawo maka.
A sha shayi ZNY Black Tea mai daɗi. A sha shayi ZNY da daɗi ga sauƙi ya bani ni tun farko.
Yanzu ake magana. Yanzu za mu yanka kek. ZNY Black Tea yana sa watsakewa, annashuwa da farin ciki.
Ku kulla halaka da ganyen shayin ZNY Black Tea.
A gidajenku da kuma ofisoshinku.
ZNY Black Tea.
Farin cikin iyali.
ZNY Black Tea.
Ni ɗan kasuwa ne da nake sayar da kayan maza da na mata, ga rana, ga ƙarancin customers, ga kuma azumi.
Albishirinku mutanen Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Na kawo muku labarin Eid Bazaar.
Shin menene Eid Bazaar?
Eid Bazaar kasuwan baje kolin kayan sallah irin ta farko a tarihi.
Za ku samu dukkan nau'in kayayyakin sallah daga kan na sakawa har zuwa na amfanin gida.
Shin ta yaya Eid Bazaar zai taimaki ɗan kasuwa irina?
Kamfanin Sukwal sun ƙirƙiro da baje kolin ne Domin ƙanana, manya da matsakaitan 'yan kasuwa da suke sayar da kayan sakawa da na adon sallah. Za ka kama shago da ₦100,000 kacal ka baje hajarka tun daga ƙarfe 12 har 11 na dare.
100,000 har kwana 2? Tabbas na samu damar da zan baje kolin hajata a Eid Bazaar saboda kwastomomina.
Akwai rumfuna da wuraren buɗe baki ga 'yan kasuwa da kuma kwastomominsu. Za a yi baje kolin ne daga 30 zuwa 31 ga watan March 2024. Amina Event Center, No. 6 Lodge Road, Kano.
Eid Bazaar,
kasuwanci tare da yawon buɗe ido.
Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan nambobin waya kamar haka.
Yaushe zan mutu? Ya kamata in mutu? A ina zan mutu? Me yasa zan mutu? Ya kamata na mutu.
Ta mutu fa kace.
Ƙarya ne.
Jama'a bismillah ku. Ku dakata.
Bayan ta mutu.
Alfarma ɗaya nake nema. Dan Allah ku taimaka. Ku ban ɗora ta a jikinta.
Malam saurara. Ya ta budurwa ce. Wa ya ɗaura mata auren?
Ni ne mijinta.
Wannan wani irin hauka ne. Ba dai akan tsohuwa ba ne, gashi nan ta mutu ka huta.
Ina buƙatar gawarta a kowane irin yanayi.
A yi mai da ita.
Na rantse da Allah idan baka tafi ba sai na yanka ka.
Ina gawarta? Ba mu yi tunanin.
Get out of my office! Ka tabbatar ba za a damun nan ba sai an kama gawarta.
Ƙarya ne wallahi Allah.
In ka ce za ka yi gadanci, abokanai na zan raba goron gayyata.
Me kake so a kawo maka, abinci ko nama?
A'a. Ba inda zai.
Jama'a, kin ga
binga. Zo ki zauna. Babu wanda zai taimaka miki. Lemon da kika sha akwai guba a ciki.
Inna lillahi.
Bayan ta mutu. A Zinariya Hausa TV duk ranar Juma'a ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chad.
Shikenan.
Ƙarya ne miki ɗazu, yanzu kika sa kanki guba.
Me kake so da ni?
Yawwa. Yanzu za mu yi magana da ki.
Zafin nema, zafin nema.
Ramatu.
Na'am malam.
Ina roƙon Allah ya kawo lokacin da Mato zai zo wajena neman taimako. Ya ga yanda ɗan uwa yake taimaka ɗan uwansa.
Dan Allah malam, ka rabu da batun Mato. Ka sa a kira maka Rabi, ya kawo maka kuɗin awakan nan, idan bai kashe su ba, ka sayi taki, a yi noma, mu samu abinci.
Jikina yana bani cewa Rabi sai ya zama abin kwatance a tungar Barau.
To Allah ya sa, Allah ya sa.
Ina wayata?
Ka bar ta a ɗaki.
Je ki kawo.
To malam.
Kai. Su waye suka dake ku? A ina suke kuma me kuka musu? Private. Ka tashi, ka shiga cikin gida ka ɗauki bindiga, ka nemo abokan aikinmu, ku tafi da su ku je ku kawo wayanda suka musu wannan aikin.
Ok sir, a wani unguwa ne?
Ranka daɗe. A dai bar wannan maganin ba sai an ji ba, barsa da Allah kawai.
Kai private.
Yes sir.
Ka je ku zo da su.
Gaskiya.
Ranka daɗe. Wallahi mu ne ba mu da gaskiya a cikin magana.
Oh, ka ce sata ko kai kenan, ko barayi ne?
Sata kuma ranka daɗe, wallahi ba barayi ba ne mu, ba ma sata.
To haka kawai za su dake ku?
Kaddara, kaddara ce, ba mu aka yi niyyar duka ba, abin ya faɗa kanmu.
Rabon faɗa muka je yi.
Okay, kuna raba faɗa. So you just enter the middle. Kuna raba faɗa shine kun ka shiga tsakiya. A kuma ka wannan uban dukan. Kai private, ka je ka zo da su. You are idiot, my friend.
Haka ne, haka aka yi sosai a gurin.
Hi. Who is calling you?
Me kace?
Waye yake kiranka?
Babana ne.
Allah ku bar na lift. Idiot. Private.
Hello baba.
Waɗannan wata rana sai sun jawo kansu halaka.
Kaman akwai wani abin da yake yawo a kansu ne. Kansu ba ɗaya ba. Ban san me yasa ma oga ya bar su a gidan nan ba.
Last week fa bata suka yi sai da oga ya je kasuwa ya bada cigiyarsu.
Ban san me yasa oga ya bar su a gidan nan ba.
They are villagers.
In Allah yadda, in Allah yadda baba. Insha Allah baba zan yi sata ba, ba zan ɗauki kayan kowa ba da yardar Allah. Ko tsintuwa ne sai da miƙa shi ga hukuma. Insha Allah. To baba, insha Allah, insha Allah. Na gode.
Ya haƙuri Rabe, ya haƙuri, lokacin ɗaukan fansa ya kusa Rabe.
Ilu, wallahi idan ne kuɗi ko kawo mato zan fara wulaƙantawa. An ci mutuncin baba, an ci mutuncin baba a ƙauye.
Kar ka damu Rabe, in Allah yadda za mu yi kuɗi, za mu yi kuɗi ba da jimawa ba. Tunda an ce duk mai nema yana tare da samu, muna nema kuma na tabbata za mu samu. Kawai dai ana gwada ƙarfin imanin mu ɗaya wajen nema, amma za mu yi kuɗi tabbas.
Ilu. Rabe, ku zo. To ni wai waye matan nan ne? Ni fa ban san shi ba. Ko da yake ba sanin dangin babanka ga baki ɗaya ne ba. Tunda mu dangin uwa ce. Kuma kaga ƙauyen nan na daɗe ban je ba.
Ƙanin babana ne, wasu ɗaya ubansu ɗaya.
Kuma shine yake masa irin wannan mugunta?
Ai ba shi da mutunci. Kaf tun ga babu wanda bai san halin shi ba. Shi yasa babu wanda yake zuwa gurin shi ma neman taimako.
Rabe, to in baka shawara mana.
To.
Ribar nawa ka samu ne a kasuwan gwanjon da kake zuwa?
Naira 23,000.
To me zai hana ka ɗauki kuɗin ka tura masa ya siya takin ya yi amfani da shi? Kaga ko ba komai ai a samu albarka a cikin sana'an ko?
Haka ne, haka ne anti. Kuma kin ga idan ya ga wannan kuɗin zai gane cewa bulaguran da muka yi tafiya ta yi albarka ke da.
Ka gani sai su sa albarka a ciki sai kaga komai ya buɗe.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ilu kai kuma fa?
Eh?
Kai kuma fa?
A'a, ba yanzu ba, saboda ina so kuɗin su taru sosai. Ina so in na tashi tura musu kuɗi mai nauyi inda za su gani su ji daɗi.
Ka ji sha-sha-sha. Yaushe kuɗi mai yawan zai shigo? Ka fara tura musu kaɗan tukunna. In ya so daga baya in mai yawan ya shigo sai ka tura musu.
Ai ba da jimawa ba anti. Ke dai kawai ki sa ido. Kwanan nan insha Allah.
Da Allah illa. Anti, kuɗin ma fa da aka bamu muka to wannan kasuwancin fa. Babansa ne fa sai da rabin gona fa ya bashi kuɗin fa.
Kai Rabe, ban san tone-tone Da fallasa.
A'a, to za ba gaskiya ba?
Ina ruwanka?
Ya isa haka. Ya isa haka. Ni dai abin da na ce kenan. Ka nemi kuɗi kai ma ka bayar a tura musu. Ka ji ko?
Zan tura masa da 15,000 anti.
To alhamdulillah.
Eh, ai na ga kaman alluran sojan ki ne dan motsa.
To ko kai fa. Ko ba komai ai kwa dinga ganin ci gaba a cikin al'amuranku. Kuma dan Allah, dan Allah ina roƙonku ku bi komai a sannu. Kar ku ƙara yin irin wannan shiriritar da kuka yi. Idan kuka sake kuka ƙara yin irin wannan shiriritar da kuka yi, ni da kaina zan sa sojoji su horar da ku.
Insha Allah za mu kiyaye, ba za mu ƙara yi ba in Allah yadda. Kuma za mu canza yanayin neman ma in Allah yadda.
Allah ya yarda. Yanzu can garin babu mai POS ne?
A'a, akwai Murtala. In na kira shi a waya muka yi magana, to zai san yadda zai in na tura masa kuɗin, shi zai san yadda zai za a kai insha Allah. Ba matsala, ba matsala. Ba matsala insha Allah.
Kai. Kina ji na?
Mommy.
Ki tashi ku shiga cikin mami tare da su. Ki je shagon mai POS ɗin nan, ki tabbatar kina tsaye an yi komai kamar yadda ya kamata. Kar ki bari a zalunce su.
Zafin nema, zafin nema,
Ku tashi mu je. Sauran ku tsaya yin wani abu da ba daidai ba.
zafin nema.
Jira ta nan ko? Ko fito ne?
Salamu alaikum.
Mu je mana. Wai yanzu fa da aka damu da ke ki raka ana mana kallon garori ne ko?
A'a, ba haka ba ne ba. Saboda dai ba ku taɓa amfani da POS ba.
A in ba mu taɓa amfani da POS ba shikenan ba za mu taɓa iya ba kuma kenan.
Ba dai a zo kuɗin ku ya salwanta ne. Kun ga idan ni ce na je, zan tabbatar transaction ɗin is successful. Sannan zan tabbatar na yi wa receiving agent ɗin magana kuma na gaya mai wanda zai ba kuɗin.
To ai mun tabbata garorin kenan ai. Shi yasa aka haɗo kenan mu kuma mu zuba ido muna kallo. Ana komai.
Kaga, idan fa ba kwa so, zan koma gida in je in samu momi in ce kun ce za ku iya yin komai da kanku.
A'a, shi dai idan baya so.
A ki koma mana.
Shi dai idan baya so, amma ni ina buƙata, gara shi ya tafi.
Rabe, ni fa wallahi kana burge ni.
Allah.
Allah, saboda a cikin maganganunka akwai ilimi da hikima. Kaga fa jiya ban manta yaban da kamun ba. And kuma na ji daɗin ɗaukan shawarar momi da kai. Saboda iyaye za su ji daɗi kuma za su yi alfahari.
A to ni ne kenan ban iya magana ba kuma ban san darajar iyaye ba kenan ni.
A'a, ni dai ban ce ba.
Da Allah rabu da shi Salma. Ci gaba da magana ki. Don magana ki tana da daɗi a gare ni.
Wai su Rabe ne yau da farin jini.
Ilu sai dai ka haƙuri fa, magana farin jini a biyar riga ya gaba fa.
To Rabe ai banda ni yo to kana ga ni banda Saude akwai wata wanda nake gani ne a matsayin mace. Ita ce nake gani a matsayin mata wanda kuma ta iya soyayya.
Ba fa da tana so na. Mun ga Salma.
Rabe, mu je.
21,000 cif. Rabi ya aiko ribar kasuwancinsu.
Sha Allah, sha Allah.
Kin ga yadda Allah yake ikonsa ko? Kuɗin buhun taki cif cif. Haka Allah yake ba da kyautarsa daga hannun da babu gori kuma ba jin kunya.
Gaskiya ne.
Babu shakka babu abin da ya fi soyuwa da jin daɗi kamar kyautar da ɗa yake yi wa iyayensa.
Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Haka take, komai zafi maganinsa Allah.
Na ka yake malam. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode.
Allah ya albarka. Bari na je ne alwala, na yi sallah, yi musu addu'a. Allah ya ba su sa'a.
Amin, amin, amin.
Ba su sa'a.
Hannatu, ke Hannatu, ke Hannatu, ah.
Haba mala, wannan irin kira ai sai ka firgita ni.
Wani irin firgitawa ɗanmu ne ya yi aike daga birni.
Gero ko burodi?
Kuɗi 15,000 ya ce a kawo, 5 taki 10 tawa.
Malam, ka dai san ba ma irin wannan wasan da kai, ba na son zolaya ne.
To, fara riƙewa ki gani tukuna.
Da gaske ne?
Ki san cewa ba zolayar ba ne. Bari ki gani
Kai tafiya ta yi.
Wannan kaɗan ne daga cikin riba da suka samu na sati ɗaya a sana'ar tasu.
Kai masha Allahu. A'a, tafiya dawa ya yi nama malam. Iye?
Kwarai kuwa.
Kai Allah ya kare.
Amin, amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin.
Wannan yaro Allah Ubangiji ya ƙara buɗi.
A'a, ai sai addu'a.
A malam.
Yau da buke za a sha gida.
A ba laifi.
Ki daka da kyau.
Kai ka jin da ba wai ke su ruwan addu'o'i a waya. Inna tana kwararo nata. Sun ji kuɗi. Kai tsabar addu'a fa da ta addu'a can sai na ji wayannan ta yi sanyi. Hatta batirin wayannan sai da cajin sa ya ƙaru.
Kai Rabi, da alama fa mai are da sauna ya gano ƙarya kake yi.
Kamar yaya ƙarya? Sai dai in kai ne kake so ƙarya ta ni.
Ha, to Rabe, gani ne fa ni ma ɗin nan an zuba min wannan addu'ar. Amma ban zuzuta ta kamar yadda kai kake zuzuta.
To ka sani ko iyayena da na ga tausayin su ba ɗaya ba ne, na sun fi tausayi.
Rabe, kai mota na kamar tsari ta ba.
Ga zahiri ma kuma da gani mai shi suke.
Kai,
tsaya mai mashin, tsaya, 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 tsaya. Tsaya mai mashin.
Zafin nema, zafin nema.
Ya Allah, Allah mu bayanka ne, a gare ka muke nema. Allah kai kake ba mu abin da muke nema, a gare ka kake biya mana bukatunmu. Ya Allah, abin da yake damun mijina, Allah kai mun maganinsa.
Allahumma ajirni fi musibati wa aklif li khairan min.
For your own information, bata isa aure ba balantana soyayya.
Kaddarar da take bibiyar ko da yaushe dan adam a rayuwarsa ba lallai ne ya samu cikar buri ba. A wani lokacin zaman haƙuri, zaman lumana, yadda da kaddara mai kyau mara kyau shi yake kawo cikakkiyar zaman mumini.
In ya ta ɗaya ko ta biyu zai siya mun sabon mashin roba roba.
Tun muna yara ƙananu ake can ka zo ta ɗaya za a siya ma washin, za a siya ma waye.
To wallahi kai da kiki ne in dai haka ne.
Haƙuri siffa ce ta Allah, kuma manya na cewa mahaƙurci mawadaci. Kar ka damu da abin da Amira ta faɗa, zan ji da ku.
Ka ƙi ka rabu da Safwan ɗin nan, wai kai baka san abokai suna da hatsari ba ne? To me a wurin?
Na ga wani abu wanda ban fahimce shi ba kuma wanda ban yi tunanin zaki shi ba. Kar fa ki manta da cewa ke ya mace.
Lallai abokina ka ci kai. Kana buƙatar refreshment.
Idan zan yi refreshment. Bari na barar da kai dan iska.
Zaman tare.
Ke, na fahimci abin da kuke nufi.
A ta WhatsApp ɗin zaka nemi soyayyarka? WhatsApp ɗinta na expire shikenan kai ma soyayyarka ta expire.
Zaki aure ni?
Gmail ɗina ya cika, bani da space inda zan yi saving na new number.
Za mu nuna miki karaman mara kunya ce.
A'a, ku bari ni zan yanke mata hukunci da kaina.
Ba ka ji ka faɗa babanka cewa na baka ƙwaya ba? Ai ƙaramin yaro ne.
Duk makarantar nan waye bai san cewa kai dan ƙwaya ba ne?
Ke yi min shiru. Kun haɗa miki jini da majinan zuwa fiskanki. Wa sa kenan gurin munafuka banza zaki zo kina sa mutane baki a magana?
Dan Allah Safwan ka yanka ta tunda kai baka da hankali baka san me yake ma ciwo ba.
Yankawan ma ta kama ne sai a yanka. Ko za ki hana ni?
Faruk ba ruwanka a cikin wannan. Ruwanka a cikin wannan.
Zaman tare.
Kai ban shiru da kai. Wai me yake damu? Ka fito min da yata. Kalle ni ka ce zan siya wa Yasmin waya a shekarun da take ciki. Ya za a yi ka shigo da girmanka kuma ka dawo ɗan yaro? Mu reni 'yan yara kuma mu rene ka?
Don't let me change my temper. Wallahi, wallahi, you lack me.
Zaman tare. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Kan Nur TV. Nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare.
Ni fa ba ƙaramin daɗi na ji ba da aka soke lefe.
Ai in dai adalci za a yi, su ma iyayen yara a soke musu kayan ɗakin.
Ga mu biyu an ce kaf wuraren nan babu wanda ya kai ka iya haɗa shayi da za a sha a watsake.
Ƙwarai kuwa, ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu.
Wanne kenan?
Ku sha, za ku bani labari.
Na Wani ya tallata hajjar ma'ana.
A jama'a, mun kware wajen haɗa kayan gayu. Muna haɗa kwalabo, jirabo, tsayabo da haɗabo. A mishai, wannan ganyen shayin ɗan Maka ne ko ɗan Sudan ne?
A nan Kano ake yin sa, ingancinsa yasa ake rububinsa.
Da Allah ya za a yi mu samu mi dillancin wannan ganyen shayi?
Zan kai ku hau wajen.
In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin Z&Y.
Z&Y Black Tea, farin cikin iyali.
Z&Y Black.
A duk duniya babu abin da take so ta haifa face ɗa namiji, amma abin ya ci tura, duk 'ya'yanta 'ya'ya mata ne. Mun zo ne mu ji ko akwai yadda za a yi a juya 'ya macen nan ta koma ɗa namiji?
Da Allah ku rinka riƙe jinjirin nan da kyau. Na ga hannun shi yana.
Haba hajiya. Kowa ya shigo barkar nan akwai ka'ida da doka da za a bashi ta yadda zai riƙe ɗa. Daina haka mana hajiya, ai sai mutane suka ko ba su iya ɗaukar ɗan ba ne.
Ni da na reni Isiya, na reni wannan yaron. Sannan kuma ki zo ki nemi wannan magana, ki ga ba zan koya musu yadda ake ɗaukan yaro ba. A rinka ɗaukan yaro wani sakaka suna nema su kada shi.
Kya kuma mai mata da shi?
Wai ai na ga a hannunta na ansa shi yasa.
Ba gara ma ita ɗin ba. Tana da abin da za a kalla ko da ba a so. Da wacce kuma ko yunƙurin amai bata taɓa yi ba balle ta kwakwaran nishi.
Namiji ta samu.
Ya aka ta samu namiji?
Sanin meye za a haifa ba hurumi ne namu ba, hurumi ne na Ubangiji.
Amma na ga ba Binta kaɗai ce ta haihu ba. Akwai matar bawan Allah nan. Ita ba haihuwa ta yi ba?
Eh, haihuwa ta yi.
Me ta samu?
Mace ta haifa.
Bacin kai. Akwai wanda ya san cewa ga abin da suka haifa?
Zan sa masa sunan mahaifina, zan rinka kiransa da Khalifa.
Khalifa ɗaya ne, an riga an haife shi tuni. Sarki biyu ba zai taɓa mulki a kujera ɗaya ba.
Kuma ai kowane sarki yana da iyakarsa, ko mutum ai baya miƙa ta wuce tsawon hannunsa ko?
Ki haƙuri. Allah na tare da masu haƙuri. Kuma Allah da ya ba mu Hanifa, insha Allah zai ba mu wasu.
Damuna damuna. Faɗi saƙonka. Rai fa na kawo a ɗauka faɗin gurungun.
Duba nan, me ka gani?
Ai wuta nake gani a idansa.
Gambo.
Mai gida.
Dan isi. Gambo kenan, ɗaya daga cikin goman da nake gaya maka yanzu.
Allah ya ba mu jinkiri mai amfani.
Assalamu alaikum. Lafiya?
Lafiya.
Au, surprise birthday kika shirya min kenan. To, 'yan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT, ba ku shirya birthday ba.
Let's go.
Me kika gaya musu?
Sirrinka. Ko ma ka zauna, yanzu za su kawo maka.
A sha shayi ZNY Black Tea mai daɗi. A sha shayi ZNY da daɗi ga sauƙi ya bani ni tun farko.
Yanzu ake magana. Yanzu za mu yanka kek. Z&Y Black Tea yana sa watsakewa, annashuwa da farin ciki.
Ku kulla halaka da ganyen shayin Z&Y Black Tea.
A gidajenku da kuma ofisoshinku.
Z&Y Black Tea.
Farin cikin iyali.
ZNY Black Tea.